Inda 'yan sanda ke ikirarin cewa mahaifiyar waɗannan yara da kashe su ya yi matuƙar tada hankulan jama'a nan Kano. Ta yi bayani da bakinta kan abin da ya kai ta ga aikata wannan mummunan kisan. Dangin wannan mata da ke tsare a hannun 'yan sanda sun alakanta wannan tashin hankali da shafar aljanu. Mahaifiyarta Binta Ado na Baba ta ce 'yarta ta shafe tsawon watanni 3 ba ta iya bacci saboda rashin lafiyar da take fama da ita. Ta ce a iya saninta wadda ake zargin ba ta da matsala da kishiyarta, asali ma sau biyu kawai suka taɓa haɗuwa da juna.
Almost 3 months.
Wato kusan wata 3 ke.
Wata 3 Hawa'u ba ta da lafiya. Za ta zo za ta ce mana ba ta bacci. Kullum a gidanta za a zo ana daddanne ta, ana shaƙe ta da daddare.
Suwaye suke mata haka?
Ita kanta bata sani ba. Sai a hawo benanta a guje, sai a sauka a guje ana dariya, sai kuma a dinga kunna mata fitila ana kashewa. Ta zo ko da yaushe tana zuwa tana gaya min wannan zancen. Sai na ce Hawa'u, ta ce ina ce ki dinga addu'o'i. Sai ta ce kin ga wayata da an zuzubo min addu'o'i an ce in ta yi. Yau kwana 5 sai ta shigo gidan nan a guje. In ma na ce na'am, dan Allah ba ni 1000 zan je gidan anti mai jida. Na gaya mata bana bacci, ta ce za ta kai ni gidan wani malami.
Tun can dama tana fama da wata larura makamancin wannan ko a'a daga baya ta same ta?
Daga bayan nan ta same ta. Kwatsam ya shigo haka ji jikinsa da jini, sai ce kashe 'ya'yanta ta ya ta gaya masa wai izo, wai ga 'ya'yanta nan wai za su kashe ta.
To amma akwai wani rashin jituwa tsakaninta da ita da kishiyarta ta kokwa?
Ita wallahi bata taba zuwa gidanta ba, Hawa'u ma bata taba zuwa gidanta ba. Ita da ita ganin ta biyu.
Bayan sakin da 'yan sanda suka yi masa, na garzaya gidan Ibrahim Haruna Aminu, mahaifi ga Yusuf Ibrahim da Zara Ibrahim da ake zargin mahaifiyarsa ta sassara. Tuni dai an kafa rumfunan zaman makoki a ƙofar gidan mahaifinsa kusa da inda wannan mummunan al'amari ya faru.
Na gajiya, ya ƙarin haƙuri. Allah gafarta musu.
A bayyane take cewar har yanzu mahaifin 'ya'yan yana cikin gagarumin tashin hankali da juyayi, kuma da ka gan shi cike yake da damuwa. A irin wannan hali wanda da kyar ke iya amsa ta'aziyar mutane da suka zo taya shi alhini, Ibrahim Haruna ya ce tashin hankalin da yake ciki ba zai iya barinsa ya yi min bayani kan mummunan halin da yake ciki ba a yanzu. Ita dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce batun wannan matar ta Ibrahim Haruna yana hannun sashen binciken manyan laifuka da suka shafi kisan kai. Ga ƙarin bayanin da mai magana da yawun 'yan sanda a Kano, DSP Haruna Abdullahi Kiyawa, ya yi min.
Ita wannan mata mai suna Hawwa'u Habibu, yar kimanin shekaru 26, ta kashe 'ya'yanta kuma ta raunata wata yarinya mai suna Aisha, yar kimanin shekaru 10. Yanzu haka tana hannunmu, wanda ta tabbatar mana da cewa ita ta aikata wannan aika-aika, ita ta ɗauki wannan adda da wannan taɓarya wato ta aluminium ta sassara yaran nan. Haka zalika karamar yarinyar mai suna Aisha, yar shekara 10, wadda ita ma an kulle gidan tana ciki aka fara atakin ɗinsu, ita bayan ta kai mata sara guda biyu sai ta yi kamar ta mutu sai ta bata. Ita ta ba mu cikakken bayanin duka me ya faru, wadda ita ma bata Musa ba, ta tabbatar mana da cewa ta aikata haka. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani, wato Kalamu Wahid, tuni ya ba da umarni a ɗauko wannan korafi a dawo da shi babban sashen bincike da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, domin a faɗaɗa bincike.
Wannan al'amari dai ya yi matuƙar ɗaure kan mutane a faɗin jihar Kano, ciki har da makwabtan wannan mata da ake zargi, inda suke cewa a iya sanin da suka yi mata, uwar yaran ba ta da taɓin hankali kuma ba su santa da shaye-shaye ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.